Ce irinmu yanzu da 'yan bidi'a, irinmu da zindiƙai suka wulaƙanta mu, suka ci mutuncinmu, suka faɗa, suka rubuta, suka yi mana makirci, yau mu je saboda neman me? Ni dai a duniyan nan ban ga abin da na ɗaga hannu har yau na roƙi Allah, Allah bai bani ba. Na rantse da Allah, ina faɗin haka ba alfahari ba, amma wallahi godiya ga Allah. Na rantse da Allah, a yanzu da nake magana ba ni da wani abu a zuciyata wadda na roƙi Allah bai bani ba. A yanzu a nan duniyan nan dai duk abin da na taɓa ɗaga hannu na ce Allah ka bani kaza, zuwa yanzu da nake magana, na rantse da Allah, Allah ya bani. To me za a tsoron ido da shi? To sai a ce yanzu ni in je in haɗa kai da 'yan bidi'a, na rantse da Allah gwamma in mutu. Me nake buƙata wurin 'yan bidi'a? Me nake buƙata wurin kafirai? Me nake buƙata wurin zindiƙai? Me Allah bai bani ba? Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Wallahi al'azim jama'a. To yanzu idan irinmu ba mu tsaya mun yi wa addinin Allah da sunan sunna aiki ba, wallahi mun ci amanar sunna, kuma sai sunna ta ci amanar mu, sai Allah ya rama mata. Kisa duk inda muka je wallahi sai mun yi identifying kanmu da sunna. An muka gane ma mun ce sunna ba za a gane ba, sai mu ce izala. Izala ma ba za a gane ba, sai mu ce ka san Habu.